Hello and welcome to Mabama Academy, English in Hausa. A yau zan bayani kan past continuous tense. Misali, they were reading, suna karatu. A nan were reading shi ke nuna past continuous. Ya ɗauke da kalma biyu, kalma ta ƙarshe a koyaushe tana ɗauke da ing. She was cooking, tana girki. I was washing my clothes, ina wanke tufafina. A nan were reading, was cooking, da was washing suke nuna past continuous. Idan ka amfani da I, he, she ko it, za ka sa was. I was coming, he was coming, she was coming. In ko ka amfani da you, we ko they, za ka sa were. You were coming, we were coming, they were coming. Amfanin past continuous na farko, action progression in the past, aiki da aka kasance ana yin shi a baya. Na biyu, interrupting action, aiki da ya zo ya katse wani aiki, ko kuwa parallel actions, ayyuka biyu masu faruwa a lokaci ɗaya. Za mu bayani kan kowanne filla-filla. Action progression in the past, aiki da ya kasance yana faruwa a baya. Misali, he was going to school, yana tafiya makaranta. Musa was praying in his room. Musa yana sallah a ɗakinsa. I was talking to my brother. Ina magana wa ɗan uwana. Wayannan ayyukan gaba ɗaya an kasance ana yin su. Was going, was praying, was talking. Amma baya, bayan zuwa. Interrupting action in the past, aiki da ya zo ya katse wani aiki. Misali, while I was reading, I heard a cry. Ina cikin karatu sai na ji kuka. Wato kukan ya katse min karatuna. She collected the dish while he was eating. Yana cikin cin abinci sai ta ƙwace kwano. The police stopped us while we were driving. Muna cikin tafiya sai 'yan sanda suka tsaye da mu. Parallel action in the past, ayyuka biyu masu aukuwa a lokaci ɗaya. Misali, she was washing the dishes while I was cleaning the room. Tana wanke-wanke, ni ko ina share ɗakin. Musa was reading while Fatima was cooking. Musa na karatu, Fatima ko na girki. Ayyuka biyu ne suna faruwa a lokaci ɗaya. Kowane ya ɗauke da ing, cooking, reading. Godiya gare ku, danna subscribe, ka danna like, sannan ka ziyarci Mabama Academy a YouTube domin sauran bidiyon mu.